Wannan lokaci. To, ga ɓangaren Jamus na suma. To, ɓangaren Gurmaɗa kenan suke ta ƙorafin cewa ba a yi musu adalci ba, inda jami'an tsaro ke ta ƙoƙarin mai da shi a cikin a bayan hili. Kace to, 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 to. Ashe wannan shi ne. To, ga su nan dai 'yan Gurmaɗa ne, kowa ke to albarkacin baki sama ga nan Gurmaɗa. Yawa. To, to. 'Yan Gurmaɗa ke nan suke ta toho albarkacin bakin su. To madalla. To madalla. Eh. Na'am.
Wallahi ba za mu gidan dambe bari ba za mu. Bai wa mu biya kuɗin kuma a ci Bai wa mu biya kuɗin
Saurara mana, saurara. Saurara ka ji.
Mota a ba su za mu koma kallo.
Ya za a yi a ce
Kallon dambe a ɗauki mota a ba su.
Malam, ni a ƙorafin ku, ku saurara.
Mu abin da an korayen mu, an ce duk wanda ya faɗi bisa buhu babu kisa.
Na'am.
Ka gane? Sannan an to an ce an waɗi. Sannan in kuka diba, ku da ka diba ba kuna gani.
Na'am.
Sai da ya isa yi kayan ya ce ba bugu ne ba, isa ta yi. Kuma ga wanda a kwamitin ya waɗi cewa, wanda a kwamitin ya waɗi cewa bisa buhu ya faɗi.
Bari ya yi magana a ji abin da
Ya ce bisa buhu ya faɗi, ba faɗuwa ta ba.
To kaga damben da an kai yanzu an ka tashi. Menene korafi? Mun ga kamar kun taso kuna nuna kamar ba ku yadda ba. Mi ka fahimta ga damben, mi ka gani ciki?
Gaskiya abin da ni gani zan tura shi wallahi ya kai da kuɗin wani. Tura shi.
Na'am.
Sannan ya kamata ba inda an ka dubo. A tsaya a yi dibin tsakani da Allah. Mu ba mu ce wai wa maku ko Isa ba. An ce ba a kisa bisa mu. Haka dan wa maku, haka dan Tambo da ya faɗa muna.
Na'am.
Don haka mu muna korafin to Allah in za a yi abu a kama adalci a kai ne.
To masha Allah. To ku saurara mana, ga wani. To kai ma kana da naka korafi ne? To kai kuma a naka ɓangaren mi ka lura da shi?
Abin da na lura da shi, duk wanda a dambe ya san wanda aka dambe. Kowa ya gani ya san wanga turi na.
Na'am.
Sannan damben gasa ba a kisa saman buhu. Shi ka'ida ba a kisa saman buhu.
Na'am. Na'am.
In har gaskiya ya kamata a ja layi, to ba a ja layi ba. Sannan mu tun da ga wanda mun ga take take ba a samu ga damben. Har mun da aka dama ga damben ga.
To ga wani shi ma wanda ya daɗe yana son a bashi dama ya magana daga ɓangaren Gurmaɗa haki kai ma ko Jamus?
Daga ɓangaren Gurmaɗa.
To miya korafin ka kuma miya wato a korafin da hake son ka tura ma duniya ta jiya?
Ni gaskiya abin da nika magana game da wanga kisa, na ɗaya dai ban fara magana komi ba sai da ni cimma 'yan midiya, na cimma Musbahu, ni magana da shi, ni ce ala Musbahu, ku an masana game da harkar dambe, game da kisa. Ni ce ala mi ka fahimta game da wanga dambe? Ya ce to shi da gaskiya bai cewa komi, ga abun da lafari ya ce ya ba da kisa. Tun nan ni fahimci cewa shi kai ne ya fahimci wanga damben ba kisa ba.
A shi ina kan baka tunanin cewa shi dan jarida ne, ba a yadda ya sa ra'ayi ne cikin magana ta dambe ba.
Yanzu in bincike shi ce kisa ne. Ai dambe gidan ga na Dogon Messi.
To, masha Allah.
Na tambaye shi ya ce kisa ne.
To ga wani nan, saurara mana don Allah kai.
To gaskiya a matsayina na ɗan Gurmaɗa supporter, ina magana akan cewa mun gano cewa manyan gidan dambe da ƙananan su ba su son supportocin Gurmaɗa kuma ba su son 'yan damben Gurmaɗa.
To yanzu a taƙaice me kake son a yi muku?
Yanzu ina son a diba a gani, ko da yake ma an diba kuma an ga gaskiya kuma an take mana gaskiya. Musamman mu kuɗin muka biya a matsayin mu na supportoci, muna biyan kuɗin dambe. Sannan abin da sun ka tsara yana nan suna ci gaba da abubuwan su.
Kana zargin cewa ƙungiya ta tsara haka ne?
Da ni kowa zargi na kai wallahi, in dai wanda an ta sa hannu ga wanga abu na.
To masha Allah, muna gode. To muna godiya ƙwarai, muna godiya. Mun yi da kusan mutum shida suna korafin cewa wai ture ne wannan kisa. Bisa ga tsakani da Allah, kai mi ka gani a wannan damben?
Wallahi ni abin da na gani kisa ne. Illa Bugu ya kama shi wallahi ya faɗi.
Ni a hujjar ka na cewa kisa ne?
Ko da an ka cin mai wallahi ya mutu.
Na'am.
Hannu ne wallahi.
Buhu ɗaya ya hau, amma duk jiki ne ga ƙasa shi.
To suna zargin cewa wai tsara muku haka an kai, dama haka ƙungiya ta tsara a shi wanga dambe. Ya hake ganin wannan zargi na 'yan uwanku supporters na Gurumada?
Zargin banza na wallahi. Faɗuwa sun faɗi wallahi. Suna babu ruwanmu da su wallahi, don doka ta aiki.
Kai mai gida.
Kai daga wani ɓangare hake, Gurumada ne ko Jamus ko Kudu? To ka ji abin da 'yan uwanku suka korafi cewa an yi musu rashin adalci ga ka'idar gasa, wai ba a faɗuwa saman buhu, ba a kisa bisa buhu. Me ka fahimta ga wannan, da gaskiya ne bisa ga adalci ko?
Wannan wasa kowa ya san kisa ne. Ko mu supporter mu ce ko ba za a ce riba mu da adalci. Amma shi referee da ya kira coach ɗin hagu da dama. Kowa ya zo aka diba. Sannan da suka diba gaban su ya magana, sannan ya dawo ya ba da kisa. Ashe ta tabbata kisa ne. Saboda haka idan ba kisa ba ne ba, shi coach ɗin ya za a ya ba da goyon baya a ba da kisa? Ita magana Allah guda ce. Idan dan ɓangare aka kawo shi, sai da aka ba Gurumado ɗan wasa 12. Sannan aka ba Jamus ɗan wasa shida. Kowa ya sani. To ta ya za a ce wai gidan damben ga 'yan Jamus ne? Ba wannan magana. Gurumado, Gurumado, Gurumado nan gidan kowa ya gani. Gidan damben ga muke haɗu cewa gidan damben ga na Gurumado ne. Me ya sanya? Saboda idan yanzu yan nan bai hito, duk shirman da suke, duk tsaye da suke, Tambuwal bai ce ya komi. Amma ɗan damben me ya zo tsaya kusa da Alasan, Junior da ya tsaya kusa da Alasan, amma hito yana faɗa. Mu ba mu yi magana ba.
To ka takaita, akwai mutane da yawa, akwai wani bayan ka ofisa. Ofisa, ka ji korafi na ɓangaren Gurumada kuma ka ji abin da ɗan uwanka ɗan Jamus ya ce. To bari mu bari kai alƙalanci kai ma, tsakaninka da Allah mi ka fahimta su korafin su cewa ba a kisa bisa buhu?
Alhamdulillah, idan bai an samu ci gaba.
Na'am.
Abin da ya ci gaban da aka samu wanda babu canza haka ne kamar ƙwallo. Idan aka yi laifi ko ba daidai ba, akwai inda aka duba a tabbatar da mai gaskiya da mara gaskiya.
Na'am.
An kira ɓangaren su, an kira kowane ɓangare na kwamiti, sun tabbatar da cewa kisa ne. Kaga ba wani zalunci cikin ka duba.
Wannan gaskiya ne.
Yawa, idan zaka duba kuma kashin da aka yi ma shi ainihin Autan Balangada tsakanin shi da Autan Kurma, ai kisa ne. Amma da kuma aka canza su kuma muka dogara muka hakura. Kaga ai ba wani abun nan ba ne misali. Yawa.
To bari mu juya wani ɓangare. Kai ne kana ɗaya daga cikin kwace-kwace ko in ce masu horar da ɓangaren Jamus. Kai ne mataimakin mai horar da Jamus. Ka ji korafin da 'yan uwanku 'yan Gurumada sun kai cewa kafin a fara wannan gasa an yi bayani cewa babu kisa bisa buhu. Da gaske kisa ne bisa buhu aka yi, ko kuma kai ya ka kalli abin daga ɓangaren ka?
Wanga kisa ne na hakika ne.
Me yasa ka ce kisa ne, ba a faɗi bisa buhu ba ne?
A ba bisa buhu ne, tun aka kai bisa buhu ya faɗi.
Na'am.
Sannan su abin da an ba su bar mu Allah. Lalura su. Shi yasa suka samu matsala ko yaushe.
Na'am.
Kowa ba su bar mu Allah ga lura da su. An kuskure ya samu, ba su bar mu Allah, ba su da hankuri.
To miya shawarar da ya kamata ka ba abokan wato kallon damben ku, tun da wasa ba faɗa ba ne, ba gaba ba ne?
To mu yanzu abin da muka sa gaba dai, Allah ba mu sa'a da wani dambe na gobe. Allah ya ƙara azaba su gare su.
To muna godiya, muna godiya.
Wanda ba sai ya sa su da goyo ta kare aiki.
To shikenan.
Da ba su mago ba gare ta.
To shikenan. To shikenan, muna godiya ƙwarai, muna godiya. To muna godiya.
Da zama kare su wallahi.
To mun gode ƙwarai da gaske. To muna godiya. Bahagon Biyun Sama'ila da shi da Garkuwa Ali Yaro.
Ayi a gama shi aiki. Ayi a gama shi aiki.
Garabe nan dai. Ya sa Bahagon Biyu rawa fa.
Halaka shi. Wallahi ya jikkata shi bisa buhu. Mu da sauraron mu akwai na cikin faɗin duniya, barka ku da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a nan gidan damben jihar Sokoto, inda ake gabatar da gagarumin damben mota mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Honorable Ahmad Aliyu FCNA. Yau za a kara ne tsakanin Dogon Sarkar Gurmada daga karamar hukumar mulkin Isa mai ɗoruwar baza da hula ga kai, sai kuma Shagon Kosilaye daga karamar hukumar mulkin wato Wamako mai jabbaza da fara hula mai raci-racin bulu ga kai ne. Gashi nan shina addu'a. To kahin kawo wannan matsayi dai, Shagon Kosila ya buge Abin Inda daga karamar hukumar mulkin Tangaza. Haka zalika ya yi nasara akan Autan Ebiyat na karamar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu. Shi kuma Dogon Sarka ya yi nasara ne kan Lawali Bahagon Ali Kanin Bello a zagayen harko na karamar hukumar mulkin Tambuwal. A zagaye na gaba kuma ya tsallake ba tare da ya buga dambe ba, saboda abokin dambensa wato Zazu daga karamar hukumar mulkin Illela bai shigo ba.
Ga damben ciniki zai fada tsakanin Wamako Local Government da Isa Local Government.
Ga damben nan an riga an kwanta. Shagon Kosilaye da shi da Dogon Sarka.
Dogon Sarka.
Wamako da Isa.
Daga Isa Local Government.
Wamako da Isa Local Government, ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Kuna da buƙatar mota ko wasu.
Shagon Kosila ya gyara hulatai.
Lamba. Sokoto birnin Jami'ar jami'o'i na damben Najeriya.
Ya mika kari ne gaba. Dogon Sarka ya sare ga wuya.
Kosila ya ce ba yau bane.
Amma ya canya bugun nan.
Ya yi makin hoko.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Ya ce ba nan na ba.
Ga damben nan an sake rikawa. Amma dai an saki hannu, ga damben nan an sake kwantawa. An yi ƙasa.
Ta damben Najeriya gaba ɗaya.
An sake riƙe hannuwa.
Ce ita ce ta damben gaba ɗaya.
Ga damben nan dai.
Sokoto ita ce Mawaƙan dambe su ne tushen dambe.
Ga damben nan dai.
Sokoto ita ce ta makalata damben Najeriya, su ne kowa uba.
Ana lilo. Ana lilo.
Sokoto ita ce jami'a ta yan dambe. Ko ka so ko kakka so, Sokoto ita ce.
Ana lilo jama'a. Amma fa babu wanda ya sake kai sara.
Babban lamba.
Dogon Sarka da manyan layu guda biyu ga hannu na dama da kuma wata ga hannu na hagu. Ga damben nan dai, kowa ya kara ma wani hannu. Ga damben nan dai.
Dogon Sarka Gurmada. Shagon Kosila ana Kwanin laka Sokoto.
Kowa ya cire hula tai. Ga damben nan dai.
Ana kwanin laka.
Eh, ho, ho. To ga yadda abubuwa ke nunawa dai, Shagon Kosila ya yi nasara.
Kai, ba mu so ganin nan kallo wurin ba mu so. Sani ka je ba. Sani ka je ba. Saman mu na Sani ka je ba.
To faduwar ta dan zo da muhawara, amma alkalin wasa ya ce a zo a duba wato bidiyo na masu YouTube. To gashi nan dai an fara duba wurin Musbahu Kano, wanda shi zai bada abin da ya ɗauka. Kusa da shi akwai Jamash, akwai jaruman dambe, sannan kuma akwai Alamin Sokoto TV.
Su je can ba su duba. Akwai ƙa'idodi da aka dambe. An saba musu. Ba ya yi muku dambe. Kwanta da hankali. Dala.
Abin da za mu cewa shi ne shugaba, shi ne shugaban kowa da kowa, kuma shi ne komi abun nan. Wato tura ne ko kisa ko abin da za a bayar.
A'a kai, haba, wani recording ne aka yi recording, haba. Ba haka nan, kana zuwa kai tsaye gaban mutum kamar mutum. Wani ne?
Ku yi hukunci ne yadda ake yi ko ina. Kada kowa ya muna aiki son rai. Ku yi hukunci yadda ake yi ko ina.
To, Aminu dai tare da
Muna so mu yi abin da zai burge mutane ba abin da zai watsa mutane ba. Don Allah, ku yi yadda ake yi ko ina.
Sun zo sun tsaya domin a taro wannan abu a ga yadda abin ya kasance.
To, alƙalin wasa dai ya riga yanzu zai yanke hukunci.
Ku yi hankuri, an ce saman buhu ya faɗi.
Shagon Kosila ya daga ƙaramar hukumar mulkin Wamako ya hidda Dogon Sarƙa. Shi ya yi nasara a wannan wasa. Bayan da alƙalin wasa ya je ya diba bidiyo, ya duba ko'ina, ya tabbatar da cewa wannan kisan bai da wata matsala wadda za a kashe ta. Kuma an yi abin cikin kwanciyar hankali an ƙare. To, ɓangaren Gurma da kenan ke jeho duwatsu, wasu su turo su jeho a ruwa a kamar yadda.